Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Barkamu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana har kullum Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kama wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau dai babban bakon namu shine Pius Nnamani, wanda aka fi sani da Sanin Katsina. Barka da shigo.
Barka da.
Sanin Katsina dai shine babban sakataren tsare-tsare a ƙungiyar kula da kekuna da babura ta Najeriya baki ɗaya. A yau za mu tattauna da shi akan ƙalubalen da matasa ke ciki dangane da zaman banza ko kuma fafutukan neman halaliya. Bari mu fara da wannan Pius Nnamani, ko kuma in ce Sanin Katsina.
Malalamin.
Na idan muka duba a wannan maudu'in namu na yau, za mu ga cewa da dama matasa a Najeriya suna cikin wannan matsala ta rashin ayyukan yi, musamman ma da irin faɗuwar tattalin arziki a daidai wannan lokaci, wanda kuma wannan matsala ita ke haifar da abubuwa da daman gaske. Idan muka kalli ta'addanci, shaye-shaye da wasu abubuwan da suka jibanci wannan. To ƙungiyarka tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke ƙoƙarin sauƙaƙa wa matasa ta fannin irin waɗannan sana'o'i. Sai dai kuma a gefe guda wasu suna ganin don dai a ga matashi na tuƙa babur ko mashin inda aka sani, ko kuma keke ko a daidaita sahu ko napep yadda ake kira, ana ganin kamar wannan ba wata sana'a ba ce, saboda suna kallon kamar wani ma daga abin da ake kira ko kamun hannu ne ko sojan haya za a dan bashi dai ya ɗan yi na minti kaza ya dawo saboda dai ya ɗan samu. To amma ana ganin dai kamar har yanzu ana kwan gaba ne kwan baya. Shin ya kake kallon wannan matsala din?
A jama'a, assalamu alaikum. Alamin, rashin aiki da ake magana a Najeriya ya koma ruwan dare ko ina. To matsalan kuma kamar duniya ne ma za ce gaba ɗaya yanzu. Matasa Najeriya da mai karatu da mara karatu babu aikin yi. To wannan dalilin zai sa wani ma da digiri ɗinsa zai je a caɓa. Abin da ya sa kaga 'yan acaɓa ko kuma okada yawanci mutane suke sauri su je su ɗauka, saboda in ka lura kuɗin sayan shi a dama bai da tsada. Kaga mutum zai iya saya baka hire purchase, kana ɗan balansa, kana samun na abinci da zaman banza. Ka san ce da zaman banza gwara aikin banza. To wannan dalilin shi yasa za ga yawancin mutane wanda suka gan ko wanda suka gan makaranta ko wanda bai makaranta ba ma, abu ne sana'a ne cikin kwana 5, sati guda ka iya ka shiga hanya, ka fara samun ɗan canji ka ci abinci. To shi yasa za ga yawancin suka ɗan faɗo cikin okada. Ba kuma wanda zai ce okada ba sana'a ba ne, babban sana'a ne yanzu da ne. Amma tun da ƙungiyar nan ta shigo ta Akumaran, ta zo ta gyara ainihin fannin okada. Da sai ka zo ka yi laifi ka gudu da sauransu, amma an maida shi sana'a. Za a ga mutum na da rajistan shi, akwai insurance da sauransu. Sana'a ce yanzu wanda kowa matashi zai iya shiga ya yi aiki a kansa ya samu alheri. Wasu na da matansu, wasu na ta wannan hanyar za su yi karatu. Muna da su da yawa masu digiri sun samu aikin gwamnati, za ba su 40,000, sun ce a gwara okada.
Suna ɗan samu.
Suna ɗan samu.
Watakila masu wannan maganan suna la'akari da halayen wasu ɓata gari a ciki, waɗanda idan ka hau a caɓan ko kuma okada kamar yadda ka faɗi, sai ya zamanto su ɗin ne kuma za su koma su juya kan Fasinja su yi mashi fashi ko kuma su yi wani abu su cutar da shi. To watakila wannan shine zai sa wasu suke ganin sana'a ce ta kowa ya ga dama ya shigo ya shiga ciki ya yi abu ya ci karensa babu baka, kamar ba a tsawatarwa. A wasu guraren ma har ana ganin kamar wai shin ko waɗannan 'yan acaɓan sun fi ƙarfin hukuma ne?
Kamar yadda ka ce, kowane sana'a ko kuma masu aiki, ba inda za a samu ba ɓace gari. Ko mota kike tuka ko aikin gwamnati, a ga manyan gwamnati suna prison, to ba wani abu suka yi ba. A cikin okadan akwai ɓata gari, ba ƙarya ba ne. Amma shi yasa ƙungiya take so ta kawo su, ta nuna musu mahimmancin aikin da suke. Wasu sun gane. Shi yasa za ga mai digiri zai ɗauki mashin, za ka gan shi saf saf yana tuka baburinsa. Kuma ka san shi ɗan okada dama kaman kare ne ke so, kare ne in ka ɓata mai suna don ka sa mai sunan da yake so. Ka san shi kare, in kana so wani abu sai ka ɓata sunan don ka haɗa mai wani suna. Ɗan okada koya zai ana kallon su da wannan. Amma zan gaya ma gaskiya, duk mutum zai baro gari ya shigo gari, wani gari, sabon mutum da zai shigo bako a gari, ɗan okada zai fara gani. Ɗan okadan nan kuma za ka ga akwai nagari, zai ɗauki kai kai ka inda za ka. Ɗan okadan kuma akwai wasu daga cikin su ɓata gari, ba ƙarya ba ne. Kowane sana'a akwai ɓata gari, akwai su. Shine gyare-gyaren da muke shasa muke ƙoƙari ya zama na kowannensu yana da ainihin katin wanda zai nuna shi ɗan ƙungiya ne ko kuma memban ƙungiya ne. Wannan katin zai nuna da inda kake. Kaga duk mutumin da aka sani ba zai je wani abu ba. Alamin da ka aiki nan, an san kana aiki a Farin Wata Vision, ba zai taɓa yiwu ba ka je wani wuri ko ba dan kanka ba, da yadda kake aiki ba za ka ɓata ba. To shi za muke ƙoƙari kowane su, in dai za ka tuka mashin ne, da ka shigo za a yi ma rajista, za a san ka, kai ma za ka sa ana kula da kai. Wani lokaci abin da ya sa wasu ma za ka ga za su wasu abubuwan shine suna ganin cewa kaman an maida su ATM ne, dan sanda ya kama su ya ansa, wance ya kama su ya ansa. To wani abin ya zo zai ce, to kai gwara ma yi gudun a bigin wuce tun da ba mai kula da ni. Amma tun da yanzu ƙungiya na kula da su.
To kamar yadda ka ce ƙungiyar ku tana ƙoƙarin tsaftace waɗannan matsaloli da ake ta gani a gefe. Mu kalli babban birnin tarayya Abuja, wanda duk da kana amsa sunan Sanin Katsina, amma kullum kana nan tsakanin Garki da Central Area da Wuse da Maitama da Nyanya. To a bari mu dawo da fashin bakin a nan.
To.
A nan yadda ƙungiyar ka ke ƙoƙarin tsaftace tafiyar da membobin da suke cikinta da sauransu, wasu irin matakai kuma ƙungiyar take ƙoƙari ta cimma wajen magance su waɗannan bara gurbin? Saboda in ana iya tunawa, a nan babban birnin tarayya akwai guraren da aka hana mutane, aka hana kamar 'yan acaɓa ko masu adaidaita sahu su shiga. To kuma sau tari sai mu ji ana rigima tsakanin su 'yan ƙungiyar naku da Da ma'aikata ko hukumomi, a yayin da kuma su fasinjoji suna nan tunjim sun tsaya suna buƙatar irin wato.
ma'aikaci.
Wasu irin hanyoyi kuke bi wajen kallon duka ɓangarorin guda biyu?
Eh, kamar yadda na gaya maka, wani lokaci gwamnati ita da kanta za ta yi alkawari, da ƙarshe ba za su cika ba. Wani lokaci kuma mu da yake masu bin doka ne, ƙungiyarmu masu bin doka ne, dole mu bi gwamnati ko ya kace, saboda gwamnatin namu ne. Misali yanzu kamar daga Nyanya zuwa AYA, ka gan hana mu. Gwara ka aikin ka cikin Nyanya da sauransu. Kaga cikin gari ba za ka zo AYA ba, iyakanka wannan ƙarƙashin gadan nan na Karo.
ba za ka Na Karo.
Daga nan sai ka koma ka yi aikinka. Wasu kuma ka san kamar yadda aka ce ɓata gari, za a bugo tun daga Mararaba ru zai zo AYA misali, kaga ya karya doka. An san da wannan, ba kowa ke wannan ba. Kuma mun kullum muna ƙoƙari mu gaya musu cewa ga abin da gwamnati suka ce a yi, ga kuma yadda ya kamata a yi. A nan Garki misali, an Garki nan majabin da muke ne da kai nan, in ka je su Life Camp, an ce an keke an cire su daga nan wurin gabaɗe. Za a yi ƙoƙari za a ɗan rarraba motar, za a ba ƙungiya. Daga ƙarshe
ba a ba ƙungiya ba.
Mota 20 aka kawo.
Ana zance kekunan da ke cikin fannin na ke 7,000. To ƙungiyar mu babban ƙungiya ne, ba za mu je mu yi ta rigima da wasu ƙanana waya ce wai a raba mota. Mun sa musu ido, mu kuma masu bin doka ne. Za ga yaran mu duka ba sa nan, aka same shi a Kubwa, yan keke da sauransu. So kasu wani lokaci abin da ke bata abu a faɗa ba yi ba. Mu yanzu mu ne shugabanni, mun zo mu yi alƙawari za a yi kaza, daga ƙarshe ba yi ba. Yaran da kan za su riƙe tunanin cewa a'a, mu muna da wani abu daban ko kuma ai mana wani abu daban. To shi yasa wani lokaci kana cewa tsaya tsaya, ce kawai gani ba zan tsaya ba, an ce mana kaza, an yi mana kaza, ba mu da wani hanya abinci sai wannan. Don kuma ka lura da wannan, ke ma sai ka ɗan ɗauki ido.
To yanzu kamar yadda ka koro wannan bayanin, kenan akwai rashin daidaito tsakanin ku a matsayin ku na ƙungiya da kuma ita hukuma ko kuma gwamnati da ta yi muku wasu alƙawura, ko ba haka ba?
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To a ƙungiyance me kuka taɓa yi?
Na.
Domin misali, ai in ka duba ta ɓangaren gwamnati, wataƙila ba za a ce ba za a yi mata adalci ba a ce ba ta cika alkawari ba.
Gaskiya.
Watakila abubuwa sun yawa ne. Akwai abin da ake kira follow up, wato tuntuɓa da kuma ƙara tambaya, ana ƙara tunatar da mutane, ai muna da kaza fa, a yi mana. To shin ku a ƙungiyar, tunda an muku alkawarin za a yi kaza, za a yi kaza, shin kun tafi kun zauna da ita gwamnati, ta saurare ku ko bata saurare ku ba?
To, alal misali, kamar maganan da nema na zancen alkawarin motan da aka yi mana. An ce za a ba mu motoci, da ƙarshe ba ba mu ba. Mun ƙara rubutawa, an ce mu haƙuri. To mu mun san yanayin da gwamnatin ke ciki. Ana zancen rashin tsaro yanzu a ƙasa. Yawanci kuɗin da ake samu ana ƙoƙari 'yan sanda, sojoji a yi ƙoƙari a samu tsaro cikin gari da ƙasan gaba ɗaya. In babu tsaro, mu da kanmu da muke nema a ba mu mota ba za mu samu ba.
Ba za a samu.
Don ka je ai ma alƙawari, ka nuna ma wani abu wanda kasancewa gaskiya ya fi naka muhimmanci a lokacin, sai ka haƙuri. Muna bi muna rubuta. To ka ji abin da ke faruwa yanzu, misali daga nan Nyanya abin da yake ƙarshe. Gwamnati ta ba da kwangila a riƙe ansan ₦30 a kan hannun ɗan okada.
A matsayin ne?
A matsayin revenue nasu wanda ya kamata ba gwamnati.
Kuɗaɗen shiga kenan.
Kuɗaɗen shiga na gwamnati.
Kullum ne mutum sai ya bada
Kullum sai ya ba da wannan ₦30 ɗin. Misali.
Yanzu in na ba da ₦30 yau, ba za a ƙara tambaya ta ba sai gobe.
Sai gobe misali.
In na dunkula na sati na ba da kuma na fita
Na ka fita. To saboda yanayin aikin ba za ka riƙe ba da kuɗin a dunkule ba, wata rana ba za ka fito ba. Gwamnati na AMAC shi Candido ya ce wannan kuɗin ₦50, amma 30 ya tafi ga partners wanda ya ba na gwamnati, 20 ya dawo ma ƙungiya.
Ƙungiya. Wato an samar ma ƙungiya ma hanyar.
Ma to daga ƙarshe wanda aka ba kwangilan suka riƙe kuɗin. Ana cikin wannan ma muna rubutu wasikoki, in ka je yanzu ofis ɗin chairman, wasiƙan mu sun kai biyar akan zancen kuɗi. Muna fitowa January sai aka ci an da ticket ₦100 a ɗan okada.
Daga 30.
Daga 30. Abun ban mamaki ma yanayin da ake ansan kuɗin. Kamar yadda na yi ma magana da zu. Wani lokaci abin da ke ɓata ma yaro rai shine yanayin da za a bi shi, yanda ka san karen farauta za a biyo ka. In kana Nyanya misali, ko kuma ka je zuwa Abatuwa, zancen da nake da ke yanzu, za a ga 'yan sanda, 'yan sanda da bindigogi tsaye, waɗan okada ake jira da sanda wasu.
Saboda su karɓi To wannan abun da kai bayani sai tuna mun ko a cikin kwanan nan akwai wata 'yar zanga-zanga da aka yi wanda kuma 'yan masu acaɓa da masu tuka kekuna suka tafi har ofishin babban birnin tarayya ta na AMAC inda suka kai koke.
₦50. Yes.
To wannan zanga-zangar me hakan ke nufi? Shin lamarin ya fi ƙarfin ƙungiya ne ya sa har 'ya'yanta gaba ɗaya suka fito suka kai koke gurin gwamnati, ko me ya kawo wannan tsatsamar ra'ayi da ya wakana?
To alamin, kamar yadda nake gaya maka, ƙungiyarmu ƙungiya ne mai bin doka. To kuma gwamnati gwamnati namu ne. In gwamnati ajiye abin ka ɓata shi, naka ka ɓata.
Yaranmu, kamar yadda nake faɗa, ana shiga sabon shekara, kwana wata ta biyu, January 2nd, aka kawo ticket ₦100.
Maimakon 50, eh.
Maimakon ₦50 da ake biya. Muna kuka an buge mu ma naira 20-20 da ya kamata ce namu ne, da ma yara mu masu sai da namu, babu zancen. Muna wannan kuka saka ca mai da ticket ₦100.
To da aka maida 100n, nawa ne naku a ciki kuma?
Na. Da aka mai da 100n, mu ba ma gaice mu ba, ko kuma a tuntuɓe mu ya za a yi wannan, babu.
Babu batun rabon.
Babu wannan. Kuma ka sai ƙungiya tana da zaman kanta, misali, saboda yanayin inda muke, shi yasa ma aka ce a haɗa wannan kuɗin. A da ƙungiya ta ga cewa maimako a zana wannan rigima, gwara su gwamnatin masa riƙe kuɗin ₦50 ba ku riƙe. Ƙungiya ta zanna don abin da membobin su suka tara za su riƙe, tallafa musu ta asibiti da sauransu. An yi wannan, aka kawo 100, muka ce mu tiket ₦100 ba za mu iya siya ba, yanayin da ake wahala yanzu. Ƙungiya misali ta ce yanzu za ta kawo nata 50, gwamnati ta kawo 100, ya koma 150, zai wahala, yaranmu ba za su iya ba. Saboda masu bin doka ne mu, muka rubuta.
A rubuce.
A rubuce, muka kai ma ainihin chairman na AMAC, shi ƙaramin hukuma, shugaban ƙaramin hukuma na AMAC. Mutumin ne mai saurare, mutum ne mai tausayi, mutum ne abokin okada. Inda za in aka ce ma Abdullahi Candido yanzu ya fito yau nan, in dai okada na nan za su bi shi, saboda me? Yana tallafa musu. A lokacin da aka kawo tiket na harko ce aka ₦100 ce, a cikin man naira da talatin za a san musu, yaran naira 20 san da za da su. Yanzu da aka maida, muka rubuta, da muka rubuta.
Ƙorafi kenan.
Ƙorafin da muke musu, muka nuna musu, su suka duba kuma sai ga cewa gaskiya maganan da muke da gaske ne, ya kamata tallafa ma yaran nan. Suka ba mu a rubuce a ji a riƙe sai da wannan ₦50 50. Muka dawo kuma ranar farkon da aka ce ₦100, yaran mu suka yi ƙorafi, suka zo ofis na, a kwanta da hankalinku. Suka dawo ta rana biyu, Juma'a, muka ce musu a'a, ku bari mai bi sun akwai tiket da suke abin suka buga na 100, wannan kwana 2 zai ishe su a shigar da su.
A matsayin dai 50 50.
Zuwa ranar Litinin,
Bayan mako ɗaya kenan.
Eh, ₦100. Wasu yaranmu manyan, tunda ni national da ke, amma akwai ƙanana wanda suke branch chairman da sauransu.
Waɗanda 'yan reshen.
Yan reshen wannan.
Da Nasarawa da sauransu.
Good. Wannan cikin yaran wasu camomi suka zo suka samu masu sai da ticket. A'a, mun ɗauka ce wannan abun ₦50 ne, gashi a rubuce. To mu bai kamata ba. Suka je police station, wai mutum da yake ƙara ana zuwa sai aka riƙe su. Yanzu zancen da nake da kai, suna Kuje, suna Keffi prison.
Suwa?
Yaranmu, camominmu guda huɗu.
Mutumin da ya kai
Ya kai ƙara, ya kai ƙorafi.
Aka kama shi.
Aka kama shi.
Wace hujjar to?
Wai hujjan da aka kama shi da shi, wai sun je sun hisi ticket, sun je suna rigima, an yi wani kama dama na shirya ana jiran su. Yanzu baka ji maganar nema ba, na ce 'yan sanda biyar shida ke zuwa suna tsare a sai ticket. To dama ana neman wa zai ce ta.
Su 'yan sandan ke sayar da tiket ɗin ko?
Yara ke sai da.
Ok, su suna Eh, watakila sun je ne don su ba su tsaro.
Suna baya. To mutumin union ƙungiyarmu ko kuma ƙungiyoyi daban-daban wanda ka sani, saboda an san su, yara sun san su, ticket zuwa za su inda kike zaune su zo saya. In dai akwai gaskiya, yaro ya sa ana yi mishi inda kike zaune zai ci a gabani.
Ba ne siya saboda shi ne zaman lafiya.
Shi ne zaman lafiya. Amma wannan za a tsaya tun ƙarfe 8 an sa kenan, za a tarbe su, a yi nan da su, a yi can, ka yi kam a ta da ke police station 3,000.
Maimakon 100.
Maimakon 100.
Ko 50.
Ko 50. To ba mu da baki wanda aka ba kwangilan wurin kaman ta juye kuwa gaba ɗaya. In ka yi magana a kama ka, in ka ce tak a riƙe ka. Zancen da muke da ke yanzu, yaranmu suna prison. Mun je mun kema chairman kukanmu kuma shine wannan zancen da yake magana shi yanzu Na kan wai me ya kai mu AMAC.
Aka yi zanga-zanga.
Aka yi zanga-zanga. Zanga-zanga lumana muka ji, muka yi, muka gaya mai kukan mu, mu masu bin doka ne, mun rubuta ga abin da ka ce. Ya ce maza maza, kamar da na ce ma, baya saurare, maza maza wanda suka kai su, su je su fiddo su. A jiya ya ce maza maza duk wanda suka kai yaran nan su je su fiddo su, saboda sha san AMAC ba taɓa ba wani ɗan kwangila kwangila ya je ya kawo musu rigima ko a ta kotu. In suna da kwarafi da yara, su ya kamata su dawo musu ga abin da ya faru. In yanzu ba yaran, wa za a saida ma tiket ɗin, wa za a saida ma katin? To shi ba zai taɓa abin da zai sa yaran nan har su ya ɓace ko kuma a musguna su.
A musguna musu.
A kai.
To yanzu misali, irin wannan takun saƙa da kuke ta samu tsakanin 'yan ƙungiyarku da hukumomi da 'yan sanda, banda shi shugaban AMAC, shin kun taɓa zuwa ku kai ƙorafi gurin shi kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya ya san halin da ake ciki, ko za a ɗauki matakin da za a warware wannan matsala tsakanin su 'yan sandan? Don wanda ya zo da bindiga ya tsaya, to fa akwai aiki a wurin nan. Watakila wani zai zo yana ganin ba zai iya ba da yar ₦100 nan ba, wani ya danna kunama, kuma kaga za a yi barna. Shin kun taɓa yin wannan abu?
To, kamar inda ka ce, misali, ba za mu tashi daga wannan wurin ba mu to wurin kwamishina al misali, amma area commander wanda shi ke ainihin kula da wannan wurin, rubutun da muka yi ma mun kai mishi, mun yi mishi bayani al misali.
Me ya ce muku?
Ya ce ba damuwa, tun da mun rubuta, mu ga bari a ga abin da za a yi. Amma wasikan da muka rubuta, ai wai ba shi muka rubuta ma ba. Muka ce a'a, abin da ya sa muka nuna ma wannan kofin ko kuma muka kawo ma dalilin kama yaranmu da ake a nan. In muka ce shi shugaban ƙaramar hukuma ba zai zo wurin nan ba, amma kai ne idonsa a kan tsaro, tunda shi ne shugaban tsaro a ƙaramar hukuma gaba ɗaya, kai ne idonsa a wannan wurin, ga abin da ke faruwa da mu, mun gaya mishi. Ya kamata ce kai ma ka duba DPO ka inda suke, wane ne ta hanyar shi ake wannan abin, wani fanni ne wannan abin ke faruwa. Amma zancen da nake gaya ma, DPO ɗin Karu shi aka kai yara ƙara, aka kai yau ba awa 10 ba har an rubuta an kai su kotu. Ta kasa akwai wani abu a baya, ana zuwa kotu kuma aka ce a kai su remand, ba za a yi beli ba.
Yanzu halin da ake ciki.
Yanzu halin da ake.
Yanzu a kungiyance kai ne shugaba, kai ne sakataren, babban sakataren tsare-tsare na wannan ƙungiya taku ta kula da kekuna da babura ta ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
A kungiyance, ya kuke kallon irin wannan musgunawan tukuna ta ɓangaren hukumomi ko jami'an tsaro?
Na'am.
Ta gefen kuma kuɗaɗen shiga, menene tsarinku da kuke ganin ya kamata a tsaya a kai?
To, kamar yadda muka ce, mutumin faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka maida shi wasa.
Wasa ne.
Hukuma namu ne, su mu su ne, su mu ne. A cikinsu akwai wanda komi kan nema za su bi doka. Dubi DPO Jikwoyi. DPO Jikwoyi ya fito ya ce wani kame yaro ya tsaya, wai a tsaida ka, ya hana. Ya ce duk wanda ya tsaida ka wai ka naira 50 ko 10, ya ce kai a shigo mai da police station. Kwanakin ba babur ya ɓace, sai da ya sa aka biya yaron. Kaga ana zancen aiki. Al misali, mu kuɗinmu na shiga, mu dama muke buga katinmu, mu ba yaranmu. A revenue na local government ko na state government, mu za a ba, sai mu haɗa, sai mu saida, sai mu ba su kuɗinsu. Yaro ma ba da ya zo ko zai ce oga gani, shi ya san ka, kai ka san shi. In hatsari ya samu, shi kai yake zuwa ya samu. Amma yanzu kwata-kwata An kawo 'yan kwangila.
an kawo 'yan kwangila. Amma ku kun ce yanzu faɗan da ya fi ƙarfin ka a mai da shi wasa.
Na'am.
To su kuma 'ya'yanku ai sai su ga to su ke shan wahala, ko kuma kun mai da faɗan ya zama wasa. Ba ka ganin wannan zai tunzura su su ɗauki doka a hannunsu?
To, shi yasa muke magana. Yanzu akwai wani yaron da ya kira ni yanzu, ya ce oga, ba za fa kulle mana mutane ba, mu muna waje, mu ba za mu fita. Mu ce a'a, akwai shugabanmu, shine chairman nama, shugabanmu, president ɗinmu gaba ɗaya na Najeriya, Alhaji Shamsuddin Afalogun ya riga nuna mana cewa ku bi doka, ba abin da ya fi doka. Abin da ba samu ba a lallama a ƙarfi ba za a taɓa samun shi ba. So na gaya musu na ce ku bi doka, ku bari kan wani ya tada hankali. Chairman ya yi magana, kuma tun da ya magana na san shi mutum ne da in ya riga ya faɗa zai tsaya kan shi. Ya riga ya ce zancen tiket ɗinku ku haƙuri, ₦50 ku za a maida. Na biyu, yaran ku da aka kulle ya ba da umarni a sako su. Saboda haka in yanzu ka je ka fara wani abu za ka man ba mu saurare shi ba.
A can wato kenan kun ba shi dama ku ga yanda shi kuma zai magance muku wannan matsala. To Sani Katsina, a irin wannan bayanai da kuma takun saƙa da matsaloli da ƙalubale da kuke fuskanta a wannan ƙungiya taku, wanda a farko na gwada maka yanayin yadda mutane ke kallon ku a waje, da kuma lallai matasa da ke cikin nan idan aka ci gaba da tura su har suka kai bango, to Allah kaɗai ya san me zai iya faruwa.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Gaskiya.
To a taƙaice ko kuma a ƙarshe, kamar da ake gwada mun lokaci na hararren mu.
Na'am.
To a shin wasu irin tsare-tsare kuke da shi a wannan sabon shekarar? Yanzu ana watan farko, watan Janairun 2022. Wasu irin tsare-tsare ne kuke da shi saboda wannan shekarar shekara ce ta jajibirin da za a yi wannan zaɓuka da za a yi na shekara mai zuwa, kuma mutanen ku za su iya taka muhimmiyar rawa? Duk waɗannan abubuwa me kuke kalla?
Gaga a Najeriya gaba ɗaya muna da member miliyan 12 registered member, masu register an san su, mun san su, ba ma zance.
A duka.
A Najeriya gaba ɗaya. A kowane Najeriya, kowane jiha muna da chairman na state, muna da chairman, chairmomin local government, muna da chairmomin branches, muna da chairmomin unit. Kowa din da ka fito an san da ka fito. Kike sauri ya
Waɗannan tsare-tsaren kenan. Yanzu misali, to kamar shi kuma fasinja, ta ina zai gane cewa ga lambar mashin, ta yadda watakila in an samu akasi zai ce to lamba mashin ɗin lamba kaza ne ya ɗauko ni?
Eh, gaskiyar magana, ka san akwai lambar da mashin ke zuwa da ita wanda Road Safety ke bayarwa. Wannan lambar namu a gefen mashin yake a rubuce.
Aka rubuta.
Aka rubuta. Saboda in aka yanzu da aka fara, fasinjoji za su fara ganewa. Don ka je kamar irin su Kurudu Phase 5 da sauransu, in ka shiga irin su Kubwa, za ga lambobin da ka shiga, wasu ma za su kalli lamban kawai zai fara ɗauka kayan masu hau. Ya tabbata ya san ai na manta jeka na cikin keke mai namba 27 ko 110, ko kuma a'a, na manta wani mai babur mai namba kaza shi yake ne hotel kaza ko wuri kaza.
Aka yi kaza da
So aka yi kaza da kaza. Kaga mu da mun duba cikin rajista, muna taba kwamfuta, za ka fa mun gan shi wani ne.
Wani ne.
Kaga wani branch yake, branch kaza.
Idan riƙon ƙwarya ya ba da fa?
To in muka kamo wanda wancan shi zai nemo wanda ya ba.
wancan, To yanzu Sanin Katsina.
Na'am.
Pius Nnamani.
Eh, comrade ne, kana manta comrade ne, ni ba mister ba ne, comrade ne.
To comrade.
Eh, ni na gode.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau na Kukan Kurciya. A madadin babban bakon namu Comrade Pius Nnamani, wato Sanin Katsina mai taka leda. A madadinsa da dukkanin abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya zo muku, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.